Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله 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 الله
الله
الله الله الله الله الله الله الله الله. الله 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 الله. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. Yau Lahadi, 6 ga watan 3 na Rabiul Awwal, shekara hijiriya 1444, 1444, wanda i daidai da 2 ga watan 10 na Oktoba 2022 miladiya ta Sayyidina Isa alayhi salam. Wannan shekara ita ce shekara ta 22 da fara fassara wannan littafi mai albarka, kuma za mu yi shi ne a daidai lokacin da Maulana Shehi Mala Bagwani radiyallahu anhu wardahu ya cika shekara 13 da wata 4 da kwana 16 daidai. Kuma wannan zama ko wannan majalisi da za mu yi a yau shine na 96. A ci gaba da raya waɗannan ranaku masu albarkar gaske domin yabo ga shugaban halitta Sayyidina wa Maulana Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, muke wannan yabo ko wannan maulidi a wannan makekiyar jiha ta Borno mai albarka, musamman kuma a wannan shahararren gari wanda yake da dogon tarihi na addinin Musulunci, Maiduguri mai albarka, musamman kuma a wannan shaceciyar anguwa wadda take tsakiyar birnin Maiduguri, Hausare mai albarka. Za mu yi shi ne kuma a cikin wannan shahararren zawiya ta Maulan Shehi Mala Bagwani radiyallahu anhu wa rahimallahu mai albarka, A kuma cikin shahararren wannan littafi da ake kira Diwani mai albarka, wanda Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi amin ya wallafa mai albarka, domin a yabi shugaba mai albarka, mu kuma mu dinga kwasan albarkacin masu albarka. A cikin Salwatu Shujun ko Salwatu Shujun, za mu tashi a cikin shafi na 76. Walahu aidan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad
رسول الله.
وثقت بماحي الكفر أحمد هاشري محمد خير المآشر، لا إله إلا الله
محمد رسول الله.
محمد محمود، إنني على حبه ما
الله محمد رسول الله أتى عاقبا نورا سراجا ورحمة رسولا أمينا في بدون وزائر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتى شاهدا عبدا لله مبشرا بشيرا نذيرا للبغاة الجماهير، لا إله إلا الله محمد رسول الله. رسولا أتاهم بالملائكة داعيا أميا هبا ما لم تجد في الدفاتر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. زمان المقبل مصطفى البدر نعمة شفيع البرايا في الحدود الدوائر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لك الله لا أنفاق أرجو بذكره هو العروة الوثقى وتلك ذخائر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. نبي كريم رحمة وراحة مقيم مبين ذو العلا والمفاخر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. عهيد كريم مرتقي ومصلح إمام رؤوف مجتبى وناصر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. Haka ne kuma da yau walahu aidan. Har yanzu daga gare shi ne shi harfin rayi ɗin nan kuma. Shi Ibrahim a cikin yabon manzon Allah yake cewa wasiqitu, na amince, a'a na yarda, a'a na yi imani bimahil kufri, da mai shafe kafirci a doron duniya. Waye shi ne? Ahmad al-Murtada Bushra Isa. Ya yake ya ce, ai shi ne hashiri wanda itaro ne zuwa ga wannan abin. Ainihin sunansa ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah makhtari, zaɓin Allah. Al-Mustafa ma zaɓin Allah, amma Al-Mustafa wanda ya fito daga bakin sahabbai. Al-Mukhtar shi kansa ma Allah Al-Mukhtar ɗin ke ce masa, ma'ana zaɓi na. Khairul ma'ashiri, duk wani mai tara mutane ko a duniya ko a lahira, khairi shi ne mafi alkhairinsu, dan ba wanda ya isa ya tara taron da manzon Allah ke tarawa a duk duniya har lahiran ma. Muhammadin sallallahu alaihi wasallama sunansa kenan. Al-Mahmudi shine abin yabo sama da ƙasa. Ranar alkiyama tutar da zai riƙe an rubuta alhamdulillah, liwa alhamdu kenan.
To haga wannan mutumin da nake wasawa, ji Shehu Ibrahim, wa innani ala hubbihi, to ni ina nan daram a bisa soyayyarsa. Ma ishtu, ma ɗin mai ma'anar la ne, ba ma nafiya bace kuma ba ma bayaniya bace, ma bi ma'anar la. Ai ma ishtu, ba fa sai na rayu fawqal akabiri, ina sama da waliye, ma'ana ni ne shugabansu sannan zan so manzon Allah ba. Ba sai na rayu ni ne nake kan tukuna zan so manzon Allah ba. A kowane lokaci ne son manzon Allah ne, ba ruwa da wannan makami. Ai wannan duk makama mata ne ai. Su wani kudbaniya ga wasu, ai duk mata ne. Ai ana wuce su. Shi Ibrahim ya ce, ata, manzon Allah ya zo aqiban, a ƙarshen annabawa baki ɗaya da manzanni, shi ne ya zo a ƙarshe. Nuran, shi Ibrahim amma haske ne daga Allah. Sirajan, fitila ce daga Allah. Rahamatan, kuma rahama ne daga Allah. Wannan kuma ayan Qur'ani ce. Qad ja'akum minallahi mene? Qad ja'akum minallahi nurun. Qad ja'akum minallahi nurun. Sai me? Wa sirajan. Sai me? Munira. Sai me? Ya kuka shiru ne, in kuna taya ne zan fi jin daɗi yayi. Alaudu. Qad ja'akum minallahi nurun. Eh? Wa kitabun mubin. Qad ja'akum minallahi nurun wa sirajun wa kitabun munir. Aka je ma an ce musu, me wannan ne adiwa da haka tsuru-tsuru? Ko ina hadda take tafiya ne ne? To Qur'ani ma ne ko ba tilawa ne maladu? Allah ne yake cewa qad haƙiƙa nurun, haske daga Allah, ja kuma ya zo muku, wa sirajan, fitila mai haska har cikin zuciya, ja'akum minallahi, ya zo daga wajen Allah, rahamatan, rahama daga wajen Allah, ja'akum, ta zo muku shi ma minallahi, daga wajen Allah. Akwai wa kitabun mai duk a jere, Qur'ani ya zo muku, kaga an toshe duk wata kafa ta munafukai. Inda ba a ce kitabun ba, cewa za su ai nurun ɗin musulunci ne, sirajin ɗin kuma Qur'ani ne, rahmatun ɗin kuma dama Allah ce rahmatun, sai a goge a ce ai ba rahamar manzon Allah ba ce. To Shehu Ibrahim da ya tashi sai joro su guda uku a jere, nurun ne, sirajun ne, rahmatun ne. Kuma akwai kitabun ɗin a cikin littafin da bai kawo ba. Rasulan kuma manzo ne, ma'aiki ne kenan. Aminan, wato amintaccen Allah ne. Ka wannan mukami da girma yake. Amintaccen Allah ɗin ma ai ya fi Rasulullahi. Kaga in an je aljanna ma ba, ‘yan aljanna so suke su je su gaida Allah ko da a shekara 1000 su je so ɗaya ne, kenan can ya fi aljannar. Amintacce ne fi buɗonin a baɗini wa zahiri, kuma a zahiri ma amintaccen Allah ne. Ata shahidan afdal ilahi mubashiran bashiran nadhiran lil bughatil jamahiri. Shebra ya ce, manzon nan fa ata ya zo shahidan, ya halarci duniyar da kansa, kuma an gan shi ba doro-doro ba ne, ba labari ba ne, ba tarihi ba ne. Ai akwai wani an kawo wani littafi, ai Annabi Musa ya bari, akwai ya timin ba su yamu Muhammadu, to ina yake? Babu.
Sai labarin ya shahidan ya halarci duniya, an gan shi kuru-kuru. Wannan shiwar shi ne Muhammadun Rasulullahi. Abdul Ilahi, kuma bawan Allah ne. Mubashiran, shi yake wa duniya bisharan samun rahamar Allah in an bi shi. Bashiran, ya musu bisharan samun rahamar Allah in an bi shi. Nadhiran, mai gargaɗin barin abin da in ba a bari ba za a yi nadama ranar kiyama in an bi shi an yadda da shi. Yakan yi waɗannan gargaɗin ne musamman lil bughati, ga azzalumai, shi da su kafirai man kawai ku huta, aljamahiri, wanda suke da ainihin girman al'amura a cikin zalunci, masu tara jama'a ta duniya su zama shugabanninsu, duk zaluncin ne. Shehu Ibrahim ce a rasulan, manzo ne fa a takun da ya zo muku ku jama'ar duniya, inda Shehu Ibrahim. Da'iyan, ya zo yana kiran al'umma zuwa ga bauta wa Allah shi ɗaya ba shirka. Da'iyan bil malahimi, kuma nan ya yi kira kuma a fagen yaƙi ma. Idan za a yi yaƙi tsakanin kafirai da musulmai a lokacin, ba daga zuwa za a hausu da kashewa a mun yi kiran ku zuwa ga addinin musulunci, mun muku gargaɗi kamar yadda Allah ya aiko manzo ya ce a masa. Akan wannan muka ji labarin za ku yaƙe mu, ai shi ne ma yanzu mu zo mu yaƙe ku. To muna sake maimaita kira, ku amsa kiran manzon Allah kamar yadda Allah ya ce ya aiko shi. Mu ba mu yarda da shi ba, kuma ko ba kwa so ko kuna so, yau sai mun shafe ku a wannan filin yaƙin. To sai a gabza anan ma sai an yi da'iyan ilallahi wa iznihi wa sirajin munira. Umiyan, Shehu Ibrahim ya ce ina da abin mamaki ba, shi manzon Allah bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba, kaga ba shi da malami kenan. Bayan da za a yi kai ilimi, ka koyi ilimi ba rubutu ba karatu, dole wannan biyu sai ya tabbata, sannan za ka yi ilimi, ka yi ilimi ka sanar da wasu mutane. Bai iya karatun ba, balantana ce ai ya koya ne a wani guri ya zo yana muku wayo, to bai iya karatun ba, rubutu fa bai iya ba, sai a baki, a baki ina nan ba wanda zai hana shi faɗan abin da Allah ya faɗa ko a baki. Wanda baya addini ma yana abin da ya ga dama da bakin shi, ya yi waƙa, ya yi ashar, ya yi abin da ya ga dama. To wa zai hana shi yin abin da Allah ya faɗa da baki? Babu. Ya ce umiyan, ummi ne shi, kuma shi ne darajarsa. Duk duniya wanda aka ce bai iya karatu bai iya rubutu ba sunansa jahili, banda manzo Allah. Shi kaɗai ne yake da wannan mukamin, ba karatu ba rubutu, bai da malami kenan. Shi ba almajirin kowa bane, ba muridin kowa bane. Guran duwe almajirin waye? Shi kare. Waye malamin nasa ne? Allah. Muridin waye? Allah. A wurin waye wusuli? Allah. Waye goshi? Allah. Ɗan gatan waye? Allah. Da wa ke gadara? Allah. Duniya tana hannun waye? Tana hannunsa, in ji wa? In ji Allah. Idan ba ka san sa ya za a lahira? Wuta za a saka. Ba shi kenan magana kare ba? In tatsuniya ma to ta kurin kus ta kare. To wannan manzo da nake koda shi, nake wasa shi, nake yaba shi, da shi Ibrahim haba ya bani wani abu. Malam taji fidda fatiri, abinda ba a bashi, abinda A littattafan duniya ma abin ba a sa shi an zo da shi ba na sauran manzannai da suka zo da shi, to shi an ba shi abin da ba ba kowane manzo ba, shi wannan ummiyi din. Sabanil muqaffa al-mustafa al-badr ni'matan shafi'ul wara shafi'ul baraya fil khududin dawa'iri. Al-muqaffa sunan manzo Allah ne, ma'anarsa al-muqaffa abin bi ne, ko kana so ko baka so sai ka bi shi, ka bi shi ka zauna lafiya kawai, shi yafi daɗi. Wai faɗan da yafi ƙarfin ka, ji Hausawa, ka mai da shi wasa. Al-Mustafa zaɓin Allah ne, ni'imatan ni'imar Allah ce shi kansa manzo Allah. To wannan mutum saɓani ya ribace ni, ya gama da ni gaba ɗaya totally, ba abin da ya saura, kawai ni na manzo Allah ne. Ban gama muku labarin ban ji manzo Allah, ji Shehu Ibrahim ce ai shafi'ul baraya. Fita mana, ana ya mana ya haka ne, fitar da shi minti ne haka, inda kuda ne da na huta aga sai in karu dama yamma ta yi an fara jin yunwa. Ai kuda an kace, oh, ni kuda haramun ne? Haɗawa masu fi kuda haramun ne, ba sai haɗe shi in cinye ba. Shafi'ul baraya, shi manzon Allah nan da nake koɗan jin Shehu Ibrahim, wato shine mai ceton dukkan ainihin halitta Allah in an ji alƙiyama, tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa kakkaf. In an zo ranar alƙiyama kowa yana ta kansa, ya ce ummati ummati, inda zai ci kasuwan kenan, nan ne gaya zai bayyana, a rasa yadda za a yi da shi. Duk annabawan nan da mu'ujizun da ake faɗa da wane ne da ake faɗa, kowa in an zo sai ce kun gani, ku rufa man asiri. Ko Annabi Isa da aka je gurin sa ce kun gani, ba na son irin wannan wasan, in ma wasa ne wallahi ku rufa man asiri. To ba kai ne manzon mu ba? Yace kun ga na gaya ma ku rufa, na gaya maka ni fa yau fa akwai wani abin da yake damuna. Suka dame suka ce yanzu in na je gaban Allah, ya ce ah, su bala Isa kuma a duniya aka ce dan Allah ne ko Allah, wasu ka ce Allah ne, ko wa zai fidda ni a cikin ku? Sai shi to ku yi gaba. Duk haka aka yi da su. Amma a ƙarshe da aka zo gurin manzon Allah, mai ya ce? Ku je gurin manzon Allah in kuna son kanku da lafiya, mu ma za mu shiga ciki. Da aka je ai bai rejecting ba, in ji mana nasara, rejecting bai ki ba. Ya Rasulullahi, mun zo ceto shi, ai dama ni ne ana laha, mu ne masu abin yau. Mukamin yana gurin sai yana kallon su suna ta yawo a filin kiyama. Yace ana laha shafi'ul baraya, shine yake ceton al'umma ranar alkiyama fi hututsin, cikin kutse-kutse cikin wani dungur din ana kallon mata ɗauke mishi wannan yawwa. A manya-manyan al'amura na alkiyama da suke faruwa fil hudubi kenan, addawa'iri wanda suka kewaye al'umma ba mafita, kamar yadda na faɗa, manya-manyan abubuwa na ranar alkiyama, tashin alkiyama, addawa'iri wanda suka kewaye halitta baki ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shafi'ul baraya a wannan rana. Yanzu Shehu Ibrahim manzo Allah haka yake, ya ce la, ku yanzu ba ku san wannan bawan Allah ba? Ai Allahu dukkan abin da yake gurin Allah na al'amuran Allah kakkaf lahu na manzo Allah ne. Kamar manzo Allah kawai ka huta. Ko kuna san Allah ba zai muku amfani ba in ba ku san sa, in ji Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai dan ni Allah kuke so, Sai harshen manzon Allah ya ce fattabi'uni. Manzon Allah ne yake magana, amma Allah ne yake magana da harshen manzon Allah. Zaka ji magana na abu biyu ne. In kuntum tuhibbuna Allah, magana Allah ne. Fattabi'uni, in ji manzon Allah, ni za ku bi, amma ba manzon Allah ba ne fada, Allah ne fada. Lamar da tsawon kura. Allahu, Shehu Ibrahim ya ce kaga Allah, abin da duk al'amuran Allah yake, ya ce ya Rasulullahi laka, naka ne, yana gurinka. Ko ka ce Allahu laka, Allah zai isa ka maka, zai ɗauka. Sanin wannan ne ya sa, in ji Shehu Ibrahim, sanin haka ne ya sa la anfaku, ban gushe ba har abada, ashdu, ina rero baitoci bi zikrihi, cikin ambatan yabansa a dukkan baitocin da nake yi. Ya yake? Kamar ka tambaye Shehu Ibrahim kenan. Yace huwal urwatul wusqa, shine al urwatu, igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, irin wanda ba ta yankewa, wanda ta fi rodi da steel da kowane irin ƙarfe ƙarfi a duniya, ko da daidai da hanyar jirgi da jirgin ƙasa yake bi, wanda ba abin da yake sai fata ta, to ba ta kai wannan igiyar ƙarfi ta manzo Allah ba. Urwatul wusqa igiya ce amintatta. Watilka, kaga wannan igiya da nake baka labari, da shi manzon Allah da nake baka labari, da abubuwan da ya kunsa na ainihin darajoji da nake baka labari, zakhairi, su ne ajiyar da aka yi min a bankin manzon Allah. Ajiya, ina depositing ɗin kuɗi na a can, ba na ɗauka sai na je can zan ga akawun ɗin. Nan ba akawun ɗin kuma shine Muhammadu Rasulullahi. Nabiyun karimun rahmatun wa rahmatun muqimun mubinun wal ula wal mafakhri. Nabiyun, manzo Allah annabi ne, karimun mai girman daraja, rahmatun lil alamina, kuma rahama ce ga dukkan ainihin halittar Allah. Wa huwa rahatun lil khalqi, shi hutu ne ga halitta. Muƙamin manzon Allah duk inda kake zatonsa ya wuce nan, ya fa wuce nan, inda baka zaton manzon Allah ma ya kai can. Manzon Allah baya sabo, baya maganan banza, baya magana wadda ba haka ba, baya magana kowace iri ta wurgi, bai taɓa zagin kowa ba, bai taɓa dukan kowa ba. Kai yau da manzon Allah zai zage ka, misali, alal misal, to dan aljanna ne kai. Ka duba cikin Muslim shafi 2600 da ƙwaya ɗaya, 2601 in ba manta ba, za ka ga wannan hadisin yake cewa Allah in mun ji alƙiyama, in akwai wani koda a kuskure na zage shi, ko na gaya masa abin da ba haka ba, ko na ɓata masa rai akan kuskure a matsayina na ɗan adam, wannan abin da ne samun shi aljanna kawai Rasulallah. Kaga yanzu da zan yi karo da manzon Allah cikin kuskure ya mare ni, ai sai ne da sallama kawai ne huta abi ne. Wallahi automatically da manzon Allah fa. Jama'a, Allah hore mana san manzon Allah. Nabiyun, annabi ne, karimun mai girma, wa huwa rahmatun, rahamar Allah ce, rahatun kuma hutun ainihin halitta ne shi manzon Allah. Muqimun, matabbaci ne a fadar Allah, matabbaci ne a fadar Allah ta nan duniya wala yawo. Mubinun, kuma mabayyani ne, kuma abun bayyana ne, kuma shine mai bayani. Zul'ula, ma'abocin ɗaukaka ne, duk inda ɗaukaka take a kowace irin, in dai ɗaukaka ce, to ka zo bayan manzon Allah ka tsaya, ba wani wanda zai kwatance cewa akwai wani ɗaukaka wanda wani ko wani mala'ika iya da shi wanda manzon Allah ba da shi, babu. Wal mafakhri, Kuma shi ne ya tara abubuwan yin alfahari, inda yana da ina alfahari, to shi ne ya tara abin da ya kamata mai alfahari da shi. Wani hadisin sa yana cewa ana ashabul yamin, kaga yaban kansa yake yi. Yace amma na yi ne ba dan wai alfahari ba, don in faɗi ni'imar da Allah ya yi min, at-tahaddusu bi ni'matillah fa ma bi ni'imati rabbika, aka ce fa haddis. Ana ashabul yamin, ya ce idan mun ji ana khairu ashabul yamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne mafi alkhairin duk wanda yake jin ranar alkiyama za a bashi takardarsa a hannun dama, a gaya masa ni ne shugabansa. Ayyaban kai ne. Yace amma ba na faɗa dan alkhairin. Wa ana khairu sabiqina, as-sabiquna al-awwaluna, ne mafi alkhairin su, ina gaba da su. Yaban kai ne, amma ba ya faɗa ba ne, ya faɗa ne don ni'imar Allah, kuma ya gaya wa mabiyansa cewa shi ɗin shi ne. Wa ana atiqa waladu Adam, sai ce wala fakhara, ni ne mafi jin tsoron dukkan bayan Allah alal idlaqi, har mala'ikun, ni ne mafi jin tsoron Allah a wajensu. Ya ce wala fakhara, ba na faɗa ka dan ne alfahari ba ne, magana bayan alfahari. Kada wani ya ce to ai gashi ya yabo, ya yabo, kuma a cin hadisinsa ya ce ai alfahari ma ba kyau, kuma gashi yayi. To ya faɗa ba ya faɗa alfahari ba ne. Ga ayan da ya kafa hujja da ita shi kansa ya ce a ba ma bi ni'mati rabbika, ya ce fa haddis. Ya ce manzo Allah ku duba takardarku, ahidun shi kaɗai ne, ina na biyu babu. Ai ko da a wani guri a cikin diwani ma ai sai da ya rantsuwa don ya tabbatar maka da cewa shi ɗaya ne. Fa wallahi la tulfi li Ahmad saniyan, fa Ahmad fardun jawharun lan yuqassama. Fa wallahi na rantse da girman Allah, la tulfi, ba za ka taɓa samun saniyan li Ahmad na biyun Muhammadu Rasulullahi ba. Fa Ahmadu, ka ga manzon Allah fardun, ka gani ko? Ce shi kaɗai ne. Jauharun, wani irin gold ne, ba irin gold da kasan ai ma amfani da gold don ka san darajar abin da ake so a faɗa ne. Fa Ahmadu fardun, ya ce shi kaɗai ne, ce duk gold ne. Jauharun kuma wani irin diamond ne, ba irin naku na duniya da za a yi tasrifinsa ai abubuwa nan a lan yi ƙasa ba, wanda har abada ba a iya raba shi biyu. Waye sai zama manzo Allah biyu? Babu. To in babu, ku tambaye ba na kanu ma zai gaya muku. Karimun, gashi da girman daraja, muttaqi, mai tsoron Allah. To kun ji shi Ibrahim, shi ga kansa manzo Allah yanzu ya faɗa yi. Wa huwa muslihi, kuma shine gyara ta gyaruwa na. Imamun, shugaba ne shi manzo Allah. Ra'ufun, mai jin kan bayan Allah ne, kuma sunan Allah ne ba. Ga yamin duk duniya in ka ce takwaran Allah ne, ai baka yi sabo ba. Suna yanzu mujtaba, zaɓaɓɓe ne a cikin zaɓaɓɓu. Aka gama zaɓe a kakkaf, shi kaɗai ne zaɓaɓɓen, ba wani zaɓe bayansa. To wannan mutum da nake magana a kan shi, wa huwa nasiri, shine mai taimako na duniya da lahira. Alaika salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila kafani kafani.
ياسين مقيم مطهر وسيدنا الهادي المنير البشائر، أيا قائد الغر المهيمن صادقا، حبيبا شهيدا منذرا بالخسائر، لترى لما ضل سعيه أبا القاسم يا خير حافظ، لأنك يا مصدوق خير مشفع، له تربة فوق سارة الأقامر، رأيتك آدم للوسيلة ساقيا، أتى الأمر سلطانا ليوم والآخر، حامدا له تاجا وحقا وخاتما، مقدس سر راكبا بالمظاهر، مقفى له نعلان بعد هراوة، له خاتم أرجو به كل باخر، هدى خاتما ذا عزة ومكانة، توكل حقا يمضى يا ذو البصائر.
Sunan wayannan baiti illa rahmatan. Duba bayan baitocin annabi. Ka illa rahmatun. Yasinun sunan manzala ne, muqimun matabbaci ne a fadar Allah, maɗahirin tsarkakakken bawan Allah, wasayyiduna kuma shugabanmu ne, alhadi mai shiryar da mutane zuwa ga tafarkin Allah, almunilu mai ba da baiwa kuma mai baiwa. Kin muga mai bisharori. Kaga wannan mutum kafa ne, ya ishe ni alfahari a duniya da lahira ne shi Ibrahim. A ya ƙa'idar gurril muhaimini ko muhaimina, a ya ƙa'idar gurril muhaimina, yan diwani ba sa su ji an ɓata wasali, na son su ayi. A ya ƙa'ida ya jagora algurri, jagora mai hasken nan, almuhaimini wanda yake ɗaya daga cikin bayan Allah ne, muhaimini. Me yasa ka ce muhaimini? Sadiqan mai gaskiya ne, habiban masoyin Allah ne, shahidan shahidi ne ko mahalarci ne a fadar Allah, munziran bil hasairi shi ne yake gargaɗin a bar abin da Allah yake so a bari, in ba a bari ba bil hasairi ko za a hasara ranar kiyama. Akwai babban hasara. Ina roƙonka ya Allah da tarham khadiman, ka ji kan wannan hadimi na manzon Allah, iya nufin ni Ibrahim Alkaulihi kenan. Saboda dalla dari'an dalla sa'yuhu, duk ayyukan da yake gabatarwa shi Ibrahim Alkaulihi dari'an dalla yana yin su cikin kaskantar da kai, amma dalla ya batar da rayuwarsa gaba ɗaya cikin ainihin bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayyukansa dalla sun ɓace cikin dari'an biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace shine Abul Qasimi, shine uban Alqasim Almansuri, ya khaira hadu, ya fiyayyan mahalarci na haka yake. Li'annaka, domin cewa ka ya Rasulallah, ya masduku, ya abin gaskatawa bayan shi kuma mai gaskiya ne. Wa ya haira mushaffa'in, ya fiyayyen mai ceto. Lahuru tubatun. Shi Ibrahim ya ce to, shi Ibrahim yana da wata daraja babba, fauka saratul akhirin, fauka saratil akhiri kulli akhiri ne akhairi, iya da wani matsayi na daraja sama da dukkan zaɓaɓɓun shugabanni a nan duniyar. Zaɓaɓɓun shugabanni yana sama da su wajen nan. Shi Abul Qasim ɗin nan ba a yi wani bawan Allah a duniya ko manzo ko mala'ika wanda ya fi manzo Allah daraja, babu. Yana sama da dukkan wani shugaba zaɓaɓɓe. Akhiri ɗin nan muktar ne ai, ba na ƙarshe ba ne. Ra'aituka ahlan lil wasilati saqiyan lada hadratul sulta na liyawmi wa akhiri. Ra'aituka, ni na ganka ya Rasulullahi, ina ma kallon ahlan lil wasilati, Kai ne mafi dacewan da a kama tsari da kai don a sami yardan Allah. Ahlan lil wasilati, kai ne ahali, ma'ana mafi dacewan wanda za a riƙa a kama tsari don a hau matsayi a wajen, a samu matsayi a wajen Allah. Domin na gane kai ne saƙi da hadratil lalal haudi, kai ne mai kora bayan Allah zuwa ga shan ruwan alkausara. Sultanan, ina ma kallon wani sarki ne kai liyaumi a yau na, gobe ma an waye gari a yau na ne, jibi ma an kawo gari yau ɗin yau ɗina ne, daga nan har raya da ƙare kullum yau ɗinka yau ɗinka ne, kullum kenan. Wal akhiri, da kuma ranar ƙarshen har zuwa ƙarshen da ba ƙarshe, ina ganin kai ne sarki na, shugaba abin bi kenan ma'ana. Lokaci ne? Nawa? To, ya kusa ƙarewa. To, Hamidan, bari mu ƙara guda biyu ko uku, sai mu magana kan wasila, mu cika lokaci da shi. Muƙaffa, manzo Allah ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, manzo Allah muƙaffa sunansa ne muƙaffa, ma'anarsa abin bi. Hamidan? Hamidan, shi abin yabo ne duniya da lahira. Lahu tajun, iya da wani tajun kan sarki. Akwai wani abu da ake da kan sarki irin wanda a cikin sarakunan Turawa da sarakunan gargajiya da, in mutum ya zama sarki za a ɗauka a ɗaura masa, ana ce mai hular sarki, to sai a ɗaura masa kai ko na gold ko na zinare. Lahu tajun, to shi iya da nasa irin wanda Allah ya masa haƙƙan na gaskiyar. Wa khatiman, iya da wani khatimi a bayan kafaɗarsa. Ko lokacin da wani Bayahude ya je Maka, sai aka aihuwa ranar, sai ga tsit garin ya yi ya ga gaba da komai. Malami ne dama irin na Attaura da Linjila. Sai ce, jama'a, yau ba a haihuwa garin nan ba. Aka ce ai ba a yi bace, Allah ku bincika mu ko wani abu. Aka yi bincike, aka yi bincike, aka zo aka ce ba komai sai wata mata mai suna Amina aka ce ta haihu. Ya ce kai nan ganta. Yana kallanta sai ce ina da aka ce gashi da yabo da gabar, sai ga tambarin hatimin nubuwa, hatimi na annabta a kafaɗarsa ta dama. Da ya wani ihu kawai sai faɗi. Duk an gama. Da ƙyar aka farfaɗo da shi. Me ya faru ma wani malam, me ya faru? Me ya ce? Ai shikenan kuma mun gama yawo. Shikenan, daga yau har duniya ta tashi, ba nasara ko ba yahude ba za a sake yin annabawa cikin su ba. Mu muke da annabawa 120,000 da 4,000 ba ƙwaya ɗaya, ga ƙwaya ɗaya ya fita cikin mu. An bar mu an daina yi da mu. Shikenan, wata ran sai labari, duk mai tsoron in yi shekara 1000 nan gaba za ka je sai labari. Manzo Allah kenan. Ya ce na lahu na alani, iya da waɗansu takalma guda biyu, takalman ba da hirawatin, iya da wasu takalma guda biyu ba da hirawatin, bayan waɗansu sanda, bayan sandansa da yake dogarawa. Ban ji ba. Shiryayye mai shiryarwa, khatiman izzatin, ma'abocin girma da buwaya. Ya haka ne yau. Muƙaffa abin bene lahu na alani, yara takalma guda biyu ba da hirawatin, wayan sandarsa. Lahu khatimun, iya da khatimin annabta. Arju kulla fakhiri, ina son ƙaunan yin alfahari bihi da wannan khatimi in Allah ya nuna manzon Allah na ga wannan. Hudan, shiryayye mai shiryawa, khatiman, cikamakin annabawa, za izzatin, ma'abocin girma, wa makaratin, da kuma daraja. Tawakkala haƙƙan, gaskiya ne, ba wanda ya kai manzon Allah tawakkali da dogara da Allah, babu shi. Him ɗaya sunan manzon Allah ne a cikin Yahudawa, Attaura da Linjila duk him ɗaya suke da sauransu.
Zulbasairi, sannan manzo Allah ma'abocin sannai, iya da ya yi graduate a wajen Allah, ya zama professor a wajen Allah. Professor ba fanni ɗaya ba, fanni 887,012. Professor, professor daban-daban daban-daban, ba abu ɗaya karanta ba kenan. Political science, engineer, civil engineer, mechanical engineer, wani ga sunan da iri-iri, lauya, ga sunan da iri-iri iri, political science, ga nan dai doctor asibiti, doctor psychiatric, ga nan kowanne ya zama misali, ya ɗauki professor, ya zama professor a ciki. To iya da 887,012. Wai kana tsammanin wannan duniya ita kaɗai ce manzo Allah ke shugabanci a ciki? Akwai duniya 8,000 ba. Game da hankalinka da manzo Allah. Na bari mu koma can, lokacin zai ƙure mana akan maganar wasila. Mun dan cika lokaci da shi minti 5 da ya rage. Na Shehu Ibrahim ya ce ya ga manzon Allah shi ne mafi cancantan dacewar ya sa shi ya zama tsani tsakanin shi da manzon Allah. Sayyidina Umar lokacin da ya zo wa fati zai rasu, sai tura ɗansa Abdullahi, ka je gurin Sayyida Aisha ka ce ina neman izini in na cika abin ne na kusa da manzon Allah. Ta ce to ai wannan gurin da yake nema na yi na ajiye wa kaina. Ka ji masu neman fegen inda za a binne su. Na ajiye wa kaina ne, amma ba kuma na gadar masa da wani kusa da gurin, na bashi wani wuri kaza. Da gudu ɗansa Abdullahi ya je ya gaya masa, iya da bai da lafiya ba, yana neman rasuwa, murnan da yake yi ya ninka rashin lafiyan da yake ji so ba iyaka. Malamai suka ce in dai manzon Allah yana binne a ƙasa, sai na Umar yana faharin abin ne shi kusa da shi ba da ransa ba, ta ina za ka ce manzon Allah da ransa ba za a yi tawassali kuma da shi ba? An fahimci wannan magana? In dai binne manzon Allah ya zama abin alfahari, a binne sai na Umar ya zama abin alfahari a wajensa kusa da manzon Allah, to kuma ta yaya za ka tunanin manzon Allah in yana da raye ba za a yi wasali da shi ba? Mu tsallake wannan. Sahaban manzon Allah kuma suna rige-rige wajen samun tabarrukin manzon Allah, su yi tawassali da abin da yake jikin manzon Allah. Idan an masa aski, gashin suman kan nasa ana gamawa ya tashi warwaso, ba babba ba yaro, ba wani sahabi hulafa'ur rashidina, ba wani ma, a kawai warwa, kowa kawai ta kansa zai yi. Wani sili ɗaya na gashi, sili ɗaya ne ya samu, kuma da shi za a yi alfahari, ina da abin da manzo ya fita jikin manzo Allah. Kai kana wasa da manzo Allah? Kana wasa da manzo Allah? Akwai wata mata sunanta Asma'u. Ma abin nan yar sayyidina abin nan ne Abubakar ne. Yar sayyidina Abubakar ne, Asma'u ce. Tana da rigar manzo Allah jubba ko kashi a baya misali. Nasu ne inda aka ɓoye da gadi da kula, ba dare da rana ba wanda isa shiga cikin gurin, suna kare shi. Idan rashin lafiya ya gagara a garin, ya gagara an rasa yadda za a yi mutum ya warke, sai a ɗauko ta da ƙuran, ba a karkaɗewa, ai ƙuran ma daga jikin rigar ta fito, ƙuran ma ai ita ma ƙura ce. Haka za a ɗauko ta a tsoma ta abokata ko a daro misali, a danna danna sai a matse a matse a matse a matse a matse a matse. Wannan ruwan duk wanda ya sha, ko cutar mutuwa ce sai ka warke, an yi so daga baya ka mutu. Kai kana wasa da Muhammadu Rasul. Buɗe mu. Akwai khatimi, ma'ana akwai wani zobe na manzon Allah, Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman, su uku suka mallaki wannan zobe na manzon Allah ne. Buɗe. Na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Wannan zobe, tasrifin da suke da zoben, in yaƙi za a je, in ɗaya sa zoben magana ya ƙare. In ya je can ba ruwa, sai a sa shi a ciki, a zuba ruwa a ciki, a yi ta shan ruwan kawai. Ni ma ba ne sha, ni ma in sha, ni ma in sha, duk ba wanda zai gane akwai sirrin zoben a ciki.
Kai kana wasa da manzo Allah? La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Manzo Allah fa duk inda kake kai, an taɓa yin rashin ruwa zamanin khilafan Sayyidina Umar. Sai wani ɗan ƙauye ya zo daga ƙauye, da ya zo sai tsaya kan kabarin. Ka san ƙasashen waje, in ji wani mai ba da dariya, mai wani comedy, yake cewa 'yan ƙasashen waje, wato 'yan ƙauye kenan, in zai ba da dariya ce, eh, za mu yi muku labarin 'yan ƙasashen waje, suka ji kamar za a faɗi wani America, ya ce wai da 'yan ƙauye yake iya ba da dariya ne. Da ɗan ƙasashen waje ya zo kabarin manzo Allah ya tsaya, ya shiru, ya shiru, ya shiru, ya shiru, ya shiru. To ya Rasulullahi, dama na zo ne ka gaya wa Allah ana al'umma ka ba suna mutuwa, ka gaya wa Allah ya saki ruwa. Ya gama duk surutansa kawai sai kuma ya koma. Da ya je kwanta bacci, sai manzo Allah ya zo a mafarki ya ce, ka je ka ga wa Sayyidina Umar in ji ni ina gaishe shi. Ɗaya, ka gaya masa ya yi shela duk wani ƙwarya, bokati, dam, drum, waye, kowa ita da abin da zai zuba ruwa, za a sake shi. Ina kabari fa, wallahi zamanin Sayyidina Umar fa ya ce ka gaya musu a yi shela za a saki ruwan da ka faɗa. Na gaya Allah ya ce za a yi. A mafarki ya zo ya gaya masa saƙon aka yi. Iya nan idan kana son wannan labarin na wannan ruwa, ka duba Fathul Bari, sharhin Buhari, sharhin Buhari ne mai sifili 20 da nawa ne, 25 ne ko 30? To ka duba Fathul Bari a cikin juz'i na biyu, wato volume 2, a cikin shafi na 415, kuma hadisun ne hasanun sahihun. A sunan ya ruwaito wannan hadisin shi ma daga Darimi a cikin juz'i na 1, shafi na 43, in kana so ka je ka samu. A ƙarshe shi Ibrahim ya ce a cikin shafi na 69 ya ce, habaka ilahun wasi'ul fadli wal ata wasilatuhul mai uzma, wasilatuhul uzma wa dumta Muhammada. Kaga Muhammadu ya zo da wasali ba. Kai ne wasila, tsani mafi girma, uzma mafi girma, mai girma, mafi girma, wa dumta kuma ka dawo mana, kai ne Muhammada. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. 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 سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna tuni salatin da muka ce a yau manzo Allah salatul fati, muka ce tun daga farkon zama har lokacin da za mu yi hatama ranar Alhamis, a dage kar a ji tausayin yara ko ƙanana ko ba su iya ba, ka dinga biyawa kalma kalma suna yi. Idan an samu ko 5 ko 10 ko fiye da haka, sada a cikin lissafinka, kai niyya ka saya musu share na wannan babban kamfani na Hadratul Muhammadiyya, zai musu amfani daga nan har ranar alkiyama insha Allahu. Na biyu, ranar Laraba za mu fara karɓan adadi. Ina fata assistant coordinator Barista Malam Gana, ina ji na, In ba ya ji a gaya masa, don na manta ma aika masa a rubuce ba, ya fara karɓan adadin ranar Laraba, saboda a rage karɓan adadin a ƙare da wuri ranar Alhamis in mun zo. Sannan muna sanar da 'yan uwa cewa an ce bana maulidin Madina za a yi kwana. Ina fatan jama'a da yawa sun ji ko? Kuma ran Juma'a za a kwana a waye gari ranar Asabar, shine 12 ranar Asabar. To mu muna nan a ranar mu har yanzu. Ranar Asabar da safe za a fara ainihin maulidi. Dama mu suna muke yi tun dama can, tun Shewal Fada ina da rai, maulidin farko da i to nan aka zo aka yi suna. Daga baya kuma wasu abubuwa suka ɗan yanke kuma aka dawo da shi. Saboda ka ranar Asabar muna sanarwa, kuma kullum za mu dinga yi don a sanar da 'yan uwa cewa muna nan ranar Asabar ran suna kenan da safe har zuwa azahar kamar yadda aka saba yi. Da fatan 'yan uwa za su taimako mu wajen sanar da 'yan uwa wannan al'amari. Da fatan Malam Gana ya ji ne, gobe a yi ranar Laraba a fara karɓar adadi don Allah. Sai me? Sai amin.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fatihi kafa uku ko hadiya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fatihi kafa ɗaiɗai hadiya ga Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.